Safiyar Litinin ne wata motar dakon man fetur ta kama da wuta a jihar Katsina.
Wallahi kawai muna cikin kwance, kawai muka ja wuta, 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 ba mu iya gane me ya haddasa wutan nan wallahi.
Malam, kana ɗaya daga cikin 'yan motar nan ne? Me ya faru ne har wutan ya tashi?
Wallahi mu ba mu sani ba, dai wasu masu mota suka tsaya suka tara mu, amma gidan bulan nan shi ya ji ana tara mu, ma waje ba shi ya shiga tara mu.
Wasu mata sun koka akan rashin samun tallafin da gwamnati ke rabawa a jihar Katsina.
Muna ganin mai girma gwamna yana ta ba da taimako ga al'umma. Wannan ƙungiya a ce an ba da, wannan ƙungiya a ce an ba da, mu muna jin shiru.
Iya mu ba mu taɓa samun wani tallafi ba akan wannan tallafin da ake yi.
Waɗannan su ne rahotannin da muke ɗauke da su a shirin Duniya Ina Labari. Muna kuma tafe da labarun duniya da na wasanni har ma da hasashen yanayi. Shirin Duniya Ina Labari na zo muku daga Alfijir Radio akan mita 91.5 da Legend FM da ke Daura akan mita 98.7. Ha kuma mai sauraro za ka iya sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet a www.alfijirradio.com da kuma shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter, YouTube da Instagram @alfijirradio. Sunana Muhammad Babangida ne zan jagoranci gabatar da shirin. To madalla. Bari mu fara da jin halin da duniya ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Najeriya na buƙatar Naira tiriliyan 21 don cike giɓin da take da shi a ɓangaren gidaje, duk da ƙoƙarin matakan gwamnati uku. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ne ya bayyana haka a Sokoto, lokacin ƙaddamar da bikin gina rukunin gidaje 500 da gwamnatin jihar ta ɓullo da shi. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ambato Kashim Shettima na yabawa Gwamna Ahmed Aliyu na Sokoto saboda ƙoƙarinsa wajen magance buƙatun gidaje a tsakanin al'ummar jihar. Ya ma nunar da cewa giɓin gidaje da ake da shi a Najeriya wani babban ƙalubale ne. Gwamna Aliyu ya ce gwamnatin jihar Sokoto na gina rukunin gidajen ne saboda ma'aikata, kuma za a sayar musu da su ne da zarar an kammala aikin akan tsarin ɗan haya ya mallaka. Shugaban soji na ƙasar Mali, Kanal Assimi Goita, ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Rasha Vladimir Putin. A yayin zantawarsu, shugabannin biyu sun jaddada buƙatar maslaha a siyasance game da rikicin siyasar Nijar bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum daga kan mulki a watan Yuli. Sojojin da suka yi juyin mulkin a Nijar sun yi gargaɗi kan tsoma bakin ƙasashen waje a ƙoƙarin mayar da shugaba Bazoum kan iko. Kamar yadda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ba da shawarar ɗaukar matakin soja a matsayin zaɓin kawo ƙarshen juyin mulki. Sojojin Mali sun bayyana aniyarsu ta tallafawa Nijar, matuƙar wasu ƙasashen waje suka kutsa kai cikin ƙasar, sannan za su ƙulla alaƙa mai ƙarfi da Rasha, ciki har da alaƙar ayyukan sojojin hayar Wagner da ke samun goyon bayan fadar Kremlin. Shugaba Putin dai ya jajantawa Kanal Goita game da harin ta'addanci da aka kai wa arewa maso gabashin Mali wanda ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 100. Fadar Kremlin ta fitar da wata sanarwa inda ta bayyana cewa shugabannin biyu sun tattauna akan matakai masu amfani na inganta ayyukan haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Mali a fannoni daban-daban da suka haɗa da kasuwanci da tattalin arziki da jin ƙai da yaƙi da ta'addanci. Hukumomi a jihar Neja na ci gaba da gudanar da bincike kan sauran gawarwaki da ake tsammanin har yanzu suna cikin ruwa da wani kwale-kwale ya kife a ranar Lahadi. Haɗarin ya faru ne a yankin Bajibo na ƙaramar hukumar Mokwa a jihar Neja. Malam Jibril Abdullahi Murege shi ne shugaban ƙaramar hukumar ta Mokwa, wanda ya ce ya zuwa yanzu mutum 26 sun mutu, yayin da aka ceto sama da mutum 40 cikin kimanin mutum 100 da ke cikin jirgin. Mahukunta sun ce mata manoma da yara ƙanana ne kawai a cikin jirgin, kuma sun ci gaba da gudanar da bincike domin tabbatar da an gano yawan adadin mutanen da rahotanni suka ce suna cikin jirgin. Haɗarin jirgin ya faru ne sakamakon wani icce da jirgin ya daka a tsakiyar ruwa, Wanda mahukunta suka ce an yanke shi ne a baya, amma damuna ta sa ya ƙara toho kuma ba a iya ganinsa. Wasu ɓata gari sun daka wawa a wasu motoci uku da ke ɗauke da shinkafar da za a raba tallafi a wasu yankuna na jihar Kwara. Bayanai sun nuna cewa lamarin ya faru ne a yankunan ƙananan hukumomin Ilori ta Gabas da Ilori ta Yamma. An kwashe kayan ne a wajen misalin ƙarfe 6:30 na yammacin Juma'a dab da ofishin 'yan sanda da ke yankin. Mutanen dai sun yi wa motocin ƙirar Toyota Ɗana kwanton ɓauna ne lokacin da suke ɗauke da ƙananan buhunhunan shinkafar masu nauyin kilogiram 10 a ƙoƙarinsu na wucewa don zuwa wasu yankunan jihar. Bidiyon wawason dai ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani a faɗin jihar. Shaidun gani da ido sun ce sai da ɓata garin suka yi wa motocin ƙarƙaf kafin su tsere. A cikin bidiyon an ga ɓata garin suna jefawa jama'a buhunhunan shinkafar, yayin da su ma suka ɗebi kason nasu ba tare da wani ya taka musu birki ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Yanzu kuma sai rahotanni. A sanyin safiyar ranar Litinin ɗin nan ne dai wata motar dakon man fetur ta kama da wuta a yayin da matukin motar ke kwance yana barci. Lamarin da ya faru ne a kusa da gidan sayar da man fetur na NNPC da ke garin Mazoji kan titin zuwa Katsina. Wakilinmu Mas'ud Lawal na da ci gaban rahoton.
Wannan shine sautin da ya tashe ni jim kaɗan bayan idar da sallan asubahi. Ko da zuwa na wurin da abin ya faru sai na tadda kamar yadda kuke jin wannan ƙara, ana ƙoƙarin raba tankin ne da jikin kan motan domin ya rabu, amma kusan kimanin minti 15 kenan zuwa 20 da ake ƙoƙarin raba wannan tanki da jikin kansa, kasantuwar kama wuta da ya yi amma kuma bai rabu ba. Yanzu kimanin motocin 'yan kwana-kwana kenan masu bayar da agaji domin kashe wuta guda biyu ke tsaye a wurin. Yau an ci sa'an da ya raba kan tankin da jikin wato ita kan motar. A gefe guda mun ji ta bakin matuƙa motan a inda suka bayyana mana yanayin yadda su ma suka tsinci lamarin a lokacin da wutar ta tashi.
Wallahi kawai muna cikin kwance, kawai muka ja wuta wuta wuta, ba mu iya gane me ya haddasa wutar nan wallahi.
Malam, kana ɗaya daga cikin 'yan motan nan ne? Me ya faru ne har wutan ya tashi?
Wallahi mu ba mu sani ba, dai wasu masu mota suka tsaya suka tara mu, amma gidan bulan nan shi ya ji ana tara mu, bai ma waje ba shi ya shiga tara mu.
To ba ku zargin wani abu da aka kunna da ya sa wutan ya kama ko kuwa?
To wallahi mu dai ba mu sani ba, muna kwance muna bacci kawai dai muna ka tashi shi muka ga wuta ta kama.
Su ma wasu shaidun gani da ido da na tambaye su kan koyaya al'amarin ya faru, haka dai su ma suka shaida mana.
Ka san Allah oga, lokacin da muka zo motar nan. Ita kaɗai wuta ke ci a lokacin da muka zo. Maimakon su zo suna ka zo su cewa babu ruwa ma mota. Shine problem ɗin su oga.
Wallahi suna ta bacci.
Suna barci.
I Allah, suna ta bacci muke ta ƙugi nan mun gaza tsaya kan mu je ta bindiga nan mai gadi wannan sai ya rugo wallahi.
Shi rugo.
I muna wancan gidan man.
Lamari irin wannan na tashin gobara kama daga na ababen hawa har ma da gidaje al'amari ne da za a iya cewa ya zamanto ruwan dare gama duniya. Ko da kammala kashe wannan wuta, muka ji ta bakin jami'in hukumar kashe gobara ta Daura a inda ya bayyana mana yanayin yadda su ma suka tsinci lamarin.
Sunana ASF Ahmad, in charge of the Federal Fire Service Daura. Muna office zaune, mun gama sallah asuba, sai gashi ya shigo a guje yake ce mana motar shi na mai tana ɗauke da sunan tankin Dan Marina Petroleum ta kama da wuta, wanda ya ce kawai sun yi fakin ne, wai suna zaune sun dan kwana ne a gun ma ya ce min so kuma sai wuta ta tashi. Abin da muke ba mutane shawara a kulle yau, mutane su kula da duk abubuwan da ya kamata su yi amfani da su wajen ainihin idan wuta ta faru. Musamman kaga kamata tunda a ce mota ce babba, a ce suna da ainihin abun makashin wuta, shine ake cewa fire extinguisher. Shi fire extinguisher ɗin nan kala kala ne, akwai foda, akwai CO2, akwai foam da sauransu. Duk wanda mutum ya tanada ya ajiye, idan wuta a lokacin ta fara, to insha Allah in Allah ya yarda kai amfani da wannan abun zai taimaka maka kaga ka kashe wannan wutar ba tare da wani ya ji ya gani ba. So amma matsalar mutanenmu, kaga yanzu mota ne yake amfani da ita trailer, amma ba da fire extinguisher ko kuma mai yake ɗauka. Kaga bai kamata ba. Mai ƙaramin mota ma ana matsa mai ya saya, ballantana wanda zai ɗauko tanki 45,000 liter.
Kamata ya mutane su gyara, kuma gyara kayanka ne bai zama sauke mu ba. Shine a kulle yau muke ba mutane shawara, duk irin wannan abin idan ya taso to su riƙa kula da ainihin waɗannan abubuwan da ake amfani da su na kashe wuta. Idan a mota ne ka zama to kana da fire extinguisher da sauransu. Idan a gida ne kana da fire extinguisher, kana da fire blanket, kana da duk wani abu wanda yake ainihin makashi ne na wuta. Wannan shine abin da muke so al'umma su kiyaye, su tsare, kuma Allah Ubangiji ya tsare mu gaba ɗaya.
Al'amarin dai ya tashi hankalin al'umma, musamman dai masu yin asibanci su hau titin zuwa Katsina daga Daura, musamman kasantuwar wannan rana ta Litinin da akan ce tushen aiki, da da dama zaka samu ma'aikatan kan yi asibanci su fita su nufa Katsina zuwa wurin aiki, ko kuma daga Katsinan wasu su shigo cikin Daura. Ƙarshen rahoton kenan. Mas'ud Lawal Bi Karatu daga Daura.
Shirin nan na inganta rayuwar 'ya'ya mata don ganin sun sami ilimi ingantacce na Agile haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Katsina zai gina makarantu 150 domin rage wahalhalun da wasu ke sha na zuwa makaranta. Shugaban shirin na jihar Katsina Mustapha Shehu ne ya bayyana hakan a yayin ɗora harsashin gina ɗaya daga cikin makarantun a ƙaramar hukumar Charanci.
Jihar Katsina tana cikin jihohin da ke cikin wannan shiri na Agile, wanda kuma shiri ne da ke ƙoƙarin a duk yin duk wani abu mai yiwuwa domin a tabbatar yara sun ci gaba da zuwa makaranta. Asalin abin da ya kawo waɗannan gine-gine shine an gano cewa kusan rabin yaran da ke gama makarantar primary aji 6 ko ƙaramar secondary ba sa wucewa makaranta ta gaba saboda babu makarantu kusa da su. Za a gina makaranta 150 a jihar Katsina, guda 90 ƙaramar secondary, guda 60 kuma babbar secondary. Dalilin shine za a gina su a wasu wurare waɗanda suke tsaka-tsakiya, waɗanda za su sa yaran da ke gama aji 6 ko ƙaramar secondary kuma suna yin tafiya fiye da kilomita 5 kamin su je wata makaranta, yanzu za su samu sauƙi. Kamar wannan makarantar za ta zama santa ce aƙalla a garuruwa ko ƙauyuka 20 na Caranci, waɗanda suna da firamare, yaran su na gama aji 6 amma suna tafiya wasu har kilomita 15 kamin su iske makarantar da za su je. To an gina ta a wannan wuri ne domin ta zama kusan santa. Babu cikin waɗannan ƙauyuka 20 babu wanda zai yaro zai wuce kilomita 3, 4 atata zuwa 5 ya zo nan wurin domin ya je makaranta. Shi gini irin wannan saboda tsari na shirin ba zai wuce wata 15 ba da fara shi da gama shi da duk wasu al'amurra da lalurori za shiga cikin shirin ba zai wuce wata 15 ba, amma kuma ana iya gama shi kamin haka. Amma dai duka dokoki na tsarin gine-gine da ake bi sai an tabbatar da cewa an kiyaye su.
Wani tabbaci za ka ba da na yin aiki mai inganci kuma cikin lokacin da aka ware?
To duka waɗanda aka suka ci nasara domin yin wannan aikin sun sanya ma dokoki hannu waɗanda suka shafi tabbatar da aiki mai inganci, tabbatar da an sa al'ummomin da ke ciki. Misali, duk inda za a ɗauki lebura 100 to guda 80 sai sun hito daga ƙauyukan da za a gina makarantar domin samun masa abin yi. Sannan kuma cikin masu kula da aikin hada shugabannin al'umma, wanda kuma duk sanda za a biya ɗan kwangila wani kuɗi na kashi na gaba, dole sai al'ummar sun amsa tambayoyin cewa ana sa su cikin shirin kuma sun gamsu, kuma an ɗauki masu duba aikin waɗanda suke masu zaman kansu ne domin su tabbatar da an yi aikin na ƙwarai.
Mustapha Shehu shugaban shirin Agile na jihar Katsina kenan. Wasu mata a garin Katsina sun yi korafin kasa samun tallafin da gwamnati ke bayarwa da nufin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da ake yi. Matan da suka zanta da wakilinmu sun ce duk inda ake neman mabukata to suna ciki, amma yanzu ba su samu komai ba.
Ni assalamu alaikum, sunana Ummi Ibrahim. Muna nan zaune a mu ba mu tudun yan lihidda dai ba mu Dutsen Safe Lokas. Muna tsaka-tsakiya wurin bayan makabarta. To makasudin zuwa na gidan wannan rediyo shine muna ganin mai girma gwamna yana ta ba da taimako ga al'umma. Wannan ƙungiya a ce an ba da, wannan ƙungiya a ce an ba da, mu muna jin shiru. To babban makasudin ma shine mu har yanzu muna neman ma mu ji wane ne kansilan mu a cikin wannan mazaɓa, a cikin wannan mazauni. Shi ne kawai muke so mu ma mu ji kilan mu na ƙungiya da ake haɗawa su wane ne su. Sai lokacin zaɓe kawai in ya zo a hito a ce mu hito, mu hito daga cikin gida, ga kaza ga kaza, mu taho mu bi kawai mu bi ayari mu tahi. Zaɓe fafutukar zaɓe wallahi da mu aka yi shi. Mun je ƙasa, mun je cikin ruwa, mun je cikin rana, mun je cikin zafi, mun je ba mu ci ba, mun je ba mu sha, mun bar 'ya'yanmu.
Assalamu alaikum. Shamsiya baban gida Dutsen Safe Locus, ba mu Dutsen Safe Locus, ba mu tudun yan lida, ba mu wajen makabarta. To mu dai makasudin zuwan mu nan wuraren. Mu san wane ne wakilin ba, mu sai dai mu ji ana abubuwa dai, amma ba mu san Ina ne ake yin su ba, kuma ba mu san wurin wa za mu ba. Yanzu
Kina nufin duk tallafin da ake ba da bai taɓa zo muku ba ne ko kuwa?
Gaskiya mu ba mu taɓa samun wani tallafi ba akan wannan tallafin da ake yi. Shi ya sanya da aka ce mu ana Gaskiya muna cikin mabukata, saboda in aka zo cikin unguwarmu, gaskiya gajiyayin da za a cinta gaskiya ɗaiɗaiku ne ma za a bari a cikin unguwarmu, saboda duk muna cikin gajiya.
yi, ba ku cikin mabukatan ne shi yasa?
Mun yi zaɓe, mun kaɗa ƙuri'a, mun zo mun bi mun abu, amma har yanzu mu ba mu san wane ne wanda za mu je in wani abu ya zo ba, wanda za a ɗan tallafa mu da shi a ba mu. Sannan mu mata ne, muna da rauni, muna buƙatar tallafi na mu jajirce da kanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Zainab Babangida. To mu dai muna da gajiyayyu, muna da wa'inda masu ƙaramin ƙarfi, kuma gashi mai girma gwamna yana ta abubuwa na alkhairi, yana ta raba ma mutane. To ga mu kuma duk in aka ce a hito zaɓe, to in Allah ya yarda, komin ruwa, komin iska, komin zahi, sai mun daure mun je. Saboda me? Saboda a samu a inganta rayuwa. To kuma muna da gajiyayyu sosai, amma an ce wannan al'amari da mai girma gwamna yayi, an ce wakilai ne ake naɗawa. To mu kuma ba mu da wani wakili. To mun zaɓi mai girma gwamna saboda me? Saboda shi ma kanshi ya jajirce, kuma ya faɗi shi ma alkhairi ne, kuma mun fara ganin alkhairin nan a tattare da shi. To muna neman mai girma gwamna ya taimaka mamu, ya taimaki bayan Allah kamar yadda ya sa a zuciyar shi. Saboda me? Saboda mu ma muna da gajiyayyi, amma ba mu da hanyar da za a yi masu wannan tallafin.
To sai dai da muka tuntuɓi shugabar hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Katsina, Hajiya Binta Ɗankani, ta ce tallafin da ake rabawa a yanzu ba na jiha ba ne.
Mu rabon da muka sani an yi sati 3 kenan ana yi, shine rabo na NEMA na ƙasa baki ɗaya, National Emergency Management Agency. Ba rabo ne na state government ba, rabo ne na federal government. Kuma wannan rabon da suke ganin an yi tun kafin a zo gwamnatin nan da take ci yanzu, wanda yanzu ta kwana 100, aka zo tun shugaban ƙasa da ya wuce aka shirya wannan shiri da ake kiran shi SNELI, na waɗanda iftila'in ruwa ya sama. Aka zo aka yi enumeration a local government 22, aka ba kowa kati a hannunsa. Kuma duk wanda yake da wannan katin akwai number wayan shi, akwai address ɗin shi, akwai sunan garin shi, akwai hoton shi jiki. Suka ba su, su ma kuma can NEMA ɗin suna da wannan records ɗin. Wanda shine a cikin satin nan 3 da ya wuce aka zo aka nema approval ɗin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, ya ba da umarnin a raba wannan kaya wanda aka kawo shi daga federal government ga waɗanda iftila'in ruwa ya sama a cikin wannan ƙananan hukumomi guda 22, wanda ciki ne har da ƙaramar hukumar Katsina. Kuma duk wanda ya zo da wannan kati an ba shi kayan shi, wanda yawanci ma local government chairman ne suka raba kayan su a ƙaramar hukumar su.
Yanzu haka amma gama rabon kenan?
An gama rabo. Da only rabo da aka yi shi wanda shine yanzu nan aka gama shi shine na masu buƙata ta musamman, wanda aka tattaro sarakunan masu buƙata ta musamman da sarakunan kutare da guragu da makahi da kurame, ka tsinto wasu daga cikinsu wanda suke cikin matsanancin hali aka ba su. Kuma wannan daga wannan shi kenan an gama, sai kuma in Allah ya sa sun ƙara bijirowa da wasu shirye-shirye na NEMA national, mutane su ƙara fahimta National Emergency Management Agency. Domin a shekaran jiya kamar yadda kake ofis ɗinmu na SEMA ya cika da mace ta kai 500, cewa rabo ne na mai girma gwamna. Abin da nake so su gane, mai girma gwamnan jihar Katsina rabo da ya yi a Karakanda Stadium ya yi na mutum 4,000 mata da maza, wanda suka hada da masu marayu da nakasassu da dattawa da wa'inda mazajen suka rasu, ya ba su kowanne ba su buhun shinkafa 50 kg da naira 10,000.
Hajiya Binta Ɗangane, shugabar hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Katsina kenan. Mai sauraro, shirin Duniya Ina Labari kake sauraro daga Alfijir Radio Katsina da Legend FM Daura. Nan gaba kaɗan muna ɗauke da rahoto akan harkokin wasanni. To madalla, yanzu kuma lokaci yayi da za mu leƙa teburin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ɗin idan ta fara jefa ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta kafar ɗan wasan nan mai suna Andre Idoko a minti na 26 da fara wasa. Bayan an tafi hutun rabin lokaci, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Ali Rabiu Ali, wanda kuma sani da AKA Pele, ya sa mugun daga kai sai mai tsaron gida wanda ya jefa a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ɗin a minti na 56. Bayan an ci gaba da fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United da Kano Pillars ɗin, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ya shigo daga benci mai suna Usman Gali a minti na 78 ya jefa ƙwallo na biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ɗin. Yayin da shi ma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin Abdu Mai Kaba ya bayyana cewa wannan wasa na zaman lafiya yanda ana yi ne domin shirye-shirye ga kungiyoyi daban-daban na ganin sun ƙara ƙarfin tawagarsu na fuskantar gasar Nigerian Premier League da za a fafata. Nigeria ta samu nasara kan ƙasar Satomi da ci 6 da banza. Dan wasan Najeriya na Victor Osimhen shi ne ya jefa kwallaye guda uku a raga, yayin da ɗan wasan Najeriya Ademola Lookman ya jefa ƙwallo ɗaya, Samuel Chukwueze ƙwallo ɗaya, Taiwo Awoniyi ƙwallo ɗaya. Dan wasan Najeriya Victor Osimhen ya samu kyautar naira miliyan 1 akan ƙwallon da ya jefa guda uku, wato hat-trick kenan. Idan muka koma ga ƙasar Senegal kuwa, ɗan wasan ƙasar Senegal ɗin nan mai suna Amara Diop mai shekara 15 da haihuwa da kwana 94 shine ya kasance ɗan wasa mafi kankancin shekaru da ya fafata wasa a ƙasashen Afirka ta haihuwa. Dan wasan da ya shigo a wasan da kasarsa ta fafata a gasar neman gurbi na gasar ƙasashen Afirka, ya taka rawar gani sosai a wannan wasa. Gasar matasa da motsa jiki da a Caskale a jihar Delta a garin Asaba, an bayyana cewa 'yan wasa daban-daban da za su fafata a wannan gasan sun kai 'yan wasa 5,742 da za su kasance a wannan gasa na National Youth Games a can Asaba a ranar 20 ga watan Satumba zuwa ranar 30 ga watan Satumba. Wasannin da za a fafata a can an bayyana cewa akwai wasanni guda 34 wanda za a fafata daban-daban a cikin da damben zamani, ƙwallon ƙafa da ƙwallon wato lambu, rubi da gudun fanfaleki, sai kuma tseren keke. Duk wannan wasa a cikin 34 da za a fafata a can Asaba, jihar Delta. Sai kuma idan muka koma ga ɗan wasan Najeriya nan wanda ya bayyana cewa kwanakin baya zai fafata wa ƙasar Ingila ne, tura ta kai bango dai har yanzu ƙasar Ingila ba su ba shi dama domin ya fafata a ƙasar Ingila ba, wanda hakan ya bayyana cewa zai canja akalansa, wanda yana shirye ya fafata ma Najeriya. Shi dai ɗan wasan Dominic Solanke dan an haife shi ne a ƙasar wato Birtaniya, amma iyayensa 'yan Najeriya ne. Ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa zai yi kankankan ya nemi wato hamayya da 'yan wasan Najeriya nan masu zara ƙwallo a gaba kamar Gift Orban, Victor Osimhen, Victor Boniface, Kelechi Iheanacho, Cyriel Dessers, Clement Murphy, Sadiq Umar, dukkan su za su kasance abokan hamayyansa. Amma fa idan har ya samu dama an gayyato shi ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin. Sai kuma idan muka koma ga hadarar kasuwancin 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙarƙashin mai horar da ita Jurgen Klopp sun bayyana cewa suna buƙatar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗan ƙasar Morocco mai tsaron baya mai suna Naib domin ya zo ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin su yi hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan wannan ɗan wasa mai shekara 26 da haihuwa, wanda ita ma tana buƙatar ya zo ga ƙungiyar. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ɗin Ole Gunnar Solskjaer ya ki amincewa ya kasance mai horar da ƙasar wato Norway amma fa na mata. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ayyana cewa tana buƙatar ɗan wasan ƙasar Canada nan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich mai shekara 22 da haihuwa wanda ya lakkaɗawa Barcelona lelaya mai suna Alphonso Davies mai shekara 22 da haihuwa a kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, suna buƙatar wannan ɗan wasa ya zo ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda ana sa tsammanin ana ganin Kabajal girma ta kama shi. Idan muka koma ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, Barcelona, Bayern Munich duka kwanakin baya dai sun hakikance suna buƙatar ɗan wasa na ƙasar Italiya nan, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Marco Verratti domin ya zo ga ƙungiyar su, amma dai Marco Verratti bai samu daman zuwa ƙungiyar ba. Tuni dai ya amince domin ya koma ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Arabi da ke ƙasar wato Katari akan zunzurutun kuɗi dala miliyan 45 kwatankwacin euro miliyan 38.7, yayin da ɗan jaridan nan Fabrizio Romano ya bayyana. Da mu karkare da labarin wasanni akan ɗan wasan Najeriya na mai shekara 29 da haihuwa ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton. Tuni dai aka bayyana cewa zai amince ya koma rance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Trabzonspor daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ɗin mai suna Paul Onuachu. Domin a lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton bai fafata wani wasa na a zo a gani ba. A Najeriya ma dai bai fafata wani wasa na a zo a gani ba. A lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Giant ya jefa kusan ƙwallaye guda 40 a kakar wasa guda ɗaya. Ƙarshen rahoton wasannin kenan. Imrana Yakubu Galaji, Alfijir Radio.
An gaishe ka Imran Yakubu Galaji, sai kuma rahoto kan hasashen yanayi.
To jama'a, assalamu alaikum, ga hasashen yanayi na yau Litinin 11 ga watan Satumba shekara ta 2023. Garin Katsina zai kasance bisa maki 34 a kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu ya zuwa ma'aunin Celsius 25 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da yawaitar hadari, daga bisani kuma rana za ta haska. Zuwa dare garin zai kasance da yawaitar gizagizai a sararin samaniya, a inda iska zai kada da ƙarfin gudun kilomita 35 a cikin awa ɗaya da rana, yayin da zuwa dare zai kada da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin awa ɗaya. Gizagizai za su rufe kashi 37 ne na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 42 na sararin samaniyar garin na Katsina. Akwai yiwuwar samun ruwan sama a garin bisa rinjayen kashi 13 da daddare. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 19 na safe, ta faɗi ƙarfe 6 da minti 34 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 15. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 3 da minti 21 na dare, ya ɓace ƙarfe 4 da rabi na rana, wanda hakan ke nuna cewa awa 13 da minti 9. To a garin Daura kuwa, garin zai kasance bisa maki 34 a kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu ya zuwa ma'aunin Celsius 25 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da hasken rana, daga bisani kuma garin zai ɗauki gumi. Zuwa dare garin zai kasance a washe, a inda iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 35 a cikin awa ɗaya da rana, yayin da zuwa dare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin awa ɗaya. Gizagizai za su rufe kashi 65 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 56 ne na sararin samaniyar garin na Daura. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 17 na safe, ta faɗi ƙarfe 6 da minti 32 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 15. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 3 da minti 19 na dare, ya ɓace ƙarfe 4 da minti 28 na rana, wanda hakan ke nuna cewa awa 13 da minti 9. To idan muka koma birnin Funtuwa kuwa, garin zai kasance bisa maki 32 a kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu ya zuwa ma'aunin Celsius 21 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da zafi, daga bisani kuma za a samu hadari. Zuwa dare garin zai kasance da hadari mai ɗauke da cida, wanda ake sa ran zai iya zubar da ruwan sama, a inda iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 35 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin awa ɗaya. Gizagizai za su rufe kashi 82 na sararin samaniyar garin da rana, yayin da zuwa dare za su rufe kashi 98 ne na sararin samaniyar garin. Akwai yiwuwar samun ruwan sama a garin na Funtuwa bisa rinjayen kashi 57. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 20 na safe, ta faɗi ƙarfe 6 da minti 34 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 14. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 3 da minti 25 na dare, ya ɓace ƙarfe 4 da minti 28 na rana, wanda hakan ke nuna cewa awa 13 da minti 3. To a sani, wannan iya hasashe ne kawai, wanda komai yakan iya sauyawa cikin ikon Allah. Bilkisu Dauda Safana ɗauke da hasashen.
To da wannan ne shirin Duniya Ina Labari na wannan lokaci ya kammala. Yanzu a madadin wanda ya shirya Abdulrahman Kabir Jani da Alfijir Radio da Legend FM Daura da suka kawo muku. Ne Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri.